Haɗuwa da abokanan arziki da mutane wanda baka taɓa tunanin rayuwa wani za ka haɗu da shi ba. Sanadiyar kafar sadarwa ta yi janyo sanadiyar da ka haɗu da mutane wanda ba ma ka san adadinsu ba.
So yanayin yadda su masu.
Na je neman taimako ina faɗa ni ban.
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
A lokacin bana mantawa yana ɗaya daga.
Mu muna son ƙasanmu, a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Za ga duk wanda kaga yana zagi ko yana cin mutunci a kafafen sada zumunta.
Sunana Usman A. Usman, haifaffen ƙaramar hukumar Birni, mazaunin ƙaramar hukumar Kumbotso. Na yi makaranta tun daga firamare har zuwa jami'a. Na yi karatu tun daga na addini, karatun allo da na islamiyya da dai sauransu a taƙaicen taƙaicewa.
Ya aka yi ka soma amfani da kafar Facebook?
To, abin da ya faru tun ina ga mun zo ƙarshen a lokacin za mu kammala makarantar sakandare a shekarar 2011, abokananmu aka fara tunanin yadda za a yi bacin yadda za a ci gaba da kasancewa a tare bacin an rabu tun da makarantar boarding muka yi nan Maitama Sule Science College. To sai a kowa wane ya ƙirƙiri ya buɗe Facebook a Facebook, ɗaya abokinsa shi ma ya buɗe. Daga haka tun aka fara tun muna cikin makaranta wasu mutum ɗaya ya samu waya ya buɗe wa wannan, ya buɗe wa wannan. To haka duk muka zama abokanan juna. To da muka fita bacin an kammala makaranta, wannan abun nan ɗin shine ya janyo sanadiyar fara amfani da kafar sadarwa. Sai kuma harkokin wasanni da su ma mutum ne ni mai yawan bibiyar harkar wasanni. To bacin wancan alaƙa ta abokantaka, ina yawan bibiyar al'amuran da suka shafi wasanni ta kafar sadarwa.
Na'am. To yanzu me da me ake wallafawa a kafar ta Facebook?
A'a, ni in ka shiga profile ɗina abu biyu ne nake faɗa, nake magana a kai. Maganar siyasa, sai harkar wasanni da kuma abin da ya danganci masarauta, sai kuma wani abu da ya danganci harkar cigaban al'umma.
Na'am. To waɗanne ƙalubale ka fuskanta a wannan harka?
To, ƙalubale akwai shi. Shine kamar yadda za ka yi ta haɗuwa da fushi, maybe wani mutumin da bai isa ya gaya ma magana ba, wani zai iya biyo ka ta inbox ko ta comment ya gaya ma maganar da bata dace, bai kamata ba. Irin wannan kawai sai dai ka yi haƙuri bayan da za ka yi. Irin wannan ƙalubalen aka yi ta haɗuwa da su.
Nasarori fa?
To nasarori suna nan kullum a kansu ake. Haɗuwa da abokanan arziki da mutane wanda baka taɓa tunanin rayuwa wani za ka haɗu da shi ba. Sanadiyar kafar sadarwa ta yi janyo sanadiyar da ka haɗu da mutane wanda ba ma ka san adadinsu ba.
Amma menene alaƙarka da wani Ayman?
Ɗan uwa ne.
Ai ba mu gane ba.
Eh, ɗan uwa ne.
Eh, wai kamar ka yi abun nan ka buɗe wa mabiyanku domin su fahimci me kake nufi.
Eh to ɗan uwa ai bacin shi za ka iya tambaya ta ɗaya Munir ma. Duk 'yan uwa ne, abokanai, aminan juna.
Ai wasu na cewa ƙaninka ne, wasu ce maƙocinku ne. Shine muke so ka ba.
A to ɗan uwa ai duk in na ce ma ɗan uwa za ta iya kasancewa maƙocin ko makusanci duk dai yanda.
Ai wai, wai tun daga ka menene abin ɓoye-ɓoye?
Eh. A to ai a tsaya.
Kuma masu bibiyar ku da dama suna cikin shubuha. Ya kamata ka fidda su.
A to maganar shubuha ai abu ɗaya ne kawai na ce ɗan uwa. To ɗan uwa zai iya kasancewa na jini ko kuma wanda zaman tare ya janyo ake ga. Ka san idan zama ya yi zama ana iya kasancewa har kamanceceniya ana yi da juna.
Akwai wata Samira.
Eh.
Ta mutane na tambaya, ya kuke da ita?
Ita ma 'yar uwata ce.
Kuna da alaƙa ne ta jini ko
A to duk 'yar uwantaka ce yanda ka tambaye ni ta shi wannan Aiman shi ma ita ma haka take.
ya batun iyali?
Iyali suna nan tafe.
Akwai tsayayya kenan.
Eh?
Akwai tsayayya?
Babu.
Akwai wata Farida Tofa an ce wai kuna soyayya.
A'a, ba ma soyayya. Ita Farida ita ma makusanciya ta ce sosai, tana neman shawara a wajena kamar yaya ta ɗauke ni.
Na'am. To wace shawara za ka ba wa 'yan social media musamman na gidajen siyasa?
To, ai a ringa siyasa da mu'amala, a ajiye harkar cin mutunci, a ringa girmama juna. Sannan mu ɗauka cewa Mu'amala daban, siyasa daban. Kar mu bari cewa ko bambancin alaƙa ta siyasa ta lalata mu'amalar da ke tsakaninmu. Saboda in kana zaune wani wanda baka taɓa tunani ba daga wata jam'iyyar zai iya taimakon ka, wanda yake naka ma bai taimake ka ba. To ya kamata matasan mu zamanto cewa mun kiyaye wannan sosai sosai.
To amma a ƙarshe Malam Usman, a matsayinku na magoya bayan Malam Ibrahim Shekarau, kuna cikin jam'iyyar PDP, an ga bidiyo Malam Shekarau yana kira ga magoya bayan su cewa lallai a tabbatar an zaɓi Sadiq Aminu Wali.
Mm. Mm. Mm.
Kuma kwatsam sai aka gan kun ɗauko wani sabon talla cewa Kano Unity Agenda, inda kuka ce a zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Anya ba a ce kun saɓa da malam ba?
Eh to, ai ka shi malam mutum ne, babban dalilin da ya sa ma muke bin malam saboda shi mutum ne mai bawa kowa damarsa. Kai za ka iya zama kai hangen cewa wane ko kuma alaƙarka da wane za ta iya sa kai masa kara, ko kuma kusancinka da wane za ka iya yi masa kara. To wannan ba zai sa a ce lallai lallai sai abin da aka ce ba. Tunda ba malam ne yake takara ba, idan muka ga kum da a ce ba mu da alaƙa da wani a waje ko kuma mun ga dacewar cewa wanda aka tsayar a jam'iyyar ya cancanci mu yi shi, ai ba za mu ɗauko wani abun nan ɗin ba, wani layin ba.
Kenan kun ga shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya fi Sadiq ɗin cancanta?
A ƙwarai kuwa, ko shakka babu. Wannan abu ne a bayyane. Mutum ne wanda yake ko in ka duba mu'amalarsa da komai da komai da ƙwarewa da gogewa, ya yi gwamna da Malam Shekarau, ya yi lokacin malam ya yi ciyaman ɗin local government, ya yi kwamishina lokacin Kwankwaso, ya yi wannan kwamishina da kuma mataimakin gwamna lokacin Ganduje. To kafin ka samu mutumin da zai iya zama ma a cikin gwamnati har guda uku a jere a zauna lafiya da shi ba ƙaramin abu ba ne. Iya wannan ya cancanci cewa a kalle shi a yi shi.
Amma yanzu ina ita ƙungiyar taku ko?
A tana nan, muna nan a kullum. A yanzun ma akwai wanda baka tunani ma suna nan suna ta ƙoƙarin yadda za a yi mu zo, wanda suka yaƙe mu a wancan lokacin ko suka ringa faɗan maganganu marasa daɗi. To yanzu abin da Bature yake cewa sun ga a reality, abin da suka yi tsammani ba shi ne yake faruwa ba, suke tunanin to yanzu fa kamar muna da gaskiya abin da muka ɗauko.
Wai
Har suke sha'awar cewa ina ma ina ma sun goyi bayan mu ko kuma suna tare da mu.
Wai ita ƙungiyar taku ta tsaya ne iya ga tallata 'yan takara ko tana yin wasu abubuwa?
A'a, ai duk abubuwan da suka shafi harkar matasa da shi ci gaban matasa ana yin ta.
To misali, iya 'yan gidan siyasar Malam Shekarau ne ko akwai 'yan PDP, akwai 'yan Kwankwasiyya a ciki?
Ko kaɗan. Idan za ka dubi bidiyon da aka yi ranar da aka bayyana cewa ga ɗan takarar da wannan ƙungiya za ta goyi baya, za ga sai da aka yi zaɓe a cikin wanda wajen mutum 50 suka zauna aka yi zaɓe, a cikin mutum 50 aka fitar da aka mutum 40 da wani abu suka zaɓi Nasiru Gawuna, mutum na manta adadin wanda suka zaɓi Abba Gida Gida. PDP ba ta samu ƙuri'a ko ɗaya ba. To wannan ne ya janyo dalilin da ya sa gaba ɗayan muka haɗe, muka ajiye bambancin jam'iyya da na siyasa da komai da komai, muka rungumi ɗan takarar da aka zaɓa. Dama da alƙawarin cewa duk ɗan takarar da aka zaɓa, ko da Abba a lokacin Abba aka fito cewa shi ya ci wannan ƙuri'un, haka za mu fito mu zaɓe shi, mu nuna cewa mu ba shi goyon baya ko da ba shi muke ra'ayi ba.
Yanzu kenan za ku iya karɓar 'yan Kwankwasiyya a wannan ƙungiyar taku?
Suna akwai su da yawa ma a ciki. Na gaya ma zaman da muka yi akwai wanda ai duk wanda ya zaɓi Abba a wancan zaman ɗan Kwankwasiyya ne.